Wato wannan kuduri kuduri ne wanda shekara 5 baya muke ta faɗakar da mutane, muke ta faɗakar da hukuma, muke awareness akan kin biyan kuɗin fansa. Saboda wannan slogan ina ne ma da ake kira "The more ransom, the more kidnapping". Wato yawan adadin yawan biyan kuɗin fansa, adadin kuɗaɗen mutanen da za a ci gaba da sace jama'a. Na farko kenan. Ni kaina na gabatar da kuduri, na jagoranci masana harkokin laifuffuka da tsaro, mun je har Abuja majalisar Senate, mun korafin cewa a daina biyan kuɗin fansa. Daina biyan kuɗin fansan nan shine mafi a'ala. Babu wani hanya da za a rage harkar kidnapping, da za a yaki harkar kidnapping ɗin nan, illa daina biyan kuɗin fansa. Ita ce babbar hanya da za a yaki kidnapping ɗin nan. Masana da ƙwararru sun lokacin suna sukan mu, daga baya sun gano cewa abin da muke faɗa ba son zuciyar mu ba ne, a ilimi ne muke magana a kansa.
To amma detective, ana ganin kamar masana tsaro sun sha faɗar cewa matsalar abin da yake faruwa rashin mai da hankali wajen tsayawa akan abu guda shi yake ƙara haddasa matsalar tsaro. Misali, idan abu ya faru yanzu, sai kuma gwamnati ta mai da hankali kai, amma kwana 2, kwana 3 sai a manta da batun. Ba ka kallon a iya yi wa wannan lamari haka, a daina biya, daga baya kuma a dawo a ci gaba da biya?
Wato daina biyan yana da fa'idoji guda uku. Ka fuskanta? Fa'ida ta farko shine cewa su masu garkuwa da mutanen sun san cewa ba mutanen gari ne suka ƙi biyan kuɗin fansa deliberately ba, a'a, gwamnati ce ta kafa doka. Kaga sun san wannan ko da mutane sun ƙi biya. Su ma da za su biya kuɗin fansan sun san cewa gwamnati ta saka doka, ko da an samu mutum yana ƙoƙarin biyan kuɗin fansa, ga hukuncin da za a ɗauka a kansa. Kaji fa'ida ta biyu kenan. Fa'ida ta uku cewa duk wani wanda zai biya kuɗin fansa yanzu ya san cewa yana cikin haɗari. Ka fuskanta?
Na'am.
In ma dai ya bi abin da 'yan ta'adda suka ce, in ma dai kuma ya bi abin da gwamnati ta ce. Kaga dai yana dole ya raba hankalinsa gida biyu. Ka fuskanta? Amma mafi a'ala shine cewa tunda su waɗannan 'yan ta'addan sun san cewa ga mutane ne suka ƙi biya ba, ko da mutane sun ƙi biya, yanda ake zaton za su kashe mutane ko kuma su aiwatar da wasu abubuwa, to ai kaga ko da mutum nawa ne suna ana suka aka biya kuɗin fansan kuma aka kashe mutum nawa ne aka kashe, kuma ake tunanin a karɓi kuɗin fansan, kuma ana karɓar kuɗin fansan kuma a kashe, ko kuma wanda ya je biyan kuɗin fansan shi ma a kama shi ko a karɓi kuɗin fansa kuma a kashe shi.
Kuna da tabbaci ko kuma kuna da ƙarfin gwiwa za a iya kawo matsalar garkuwa da mutane a Najeriya?
Tabbas, idan an bi ka'idoji da dokoki da abin da tsarin tsaron ya shimfiɗa, ka fuskanta? To za a kawo ƙarshen matsalar garkuwa da mutanen nan insha Allah, muna sa rai.
Fikira 24 TV, labarai da babu gargada a cikinsu. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.